Salam yana cewa a taimaka masa saboda shi. To idan mutum ya mai nasiha cewa ya canza ya dinga wani abu, shi ma ya ci wajen wannan ko ya kamata a yi da shawara?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita magana ko matsaya in za ka ɗauka sai ka san me za ta haifar. Shi wanda yake barar, in ka ce za ka gaya masa ya daina mai da Annabi alaihi kamar tana wanda zai saka ya kama kifi, to in zai gane shi Annabi sai ya fi gaban ka dinga magiya da shi ka nemi kuɗi. Shi annabin rahama da shari'a ne. Allah ya masa abu huɗu: akwai nubuwa, akwai risala, akwai istifai, akwai takarimi, hayyan wa mayyita. Yana da rai ko ya bar duniya, dan Allah bai tuɓe shi daga annabta ba, bai tuɓe shi daga risala ba. Istifa'in ina nan, ambatan sunansa alaihi salamu sai inda zaka ƙara kusantar Allah. To wanda zaka gaya masa haka ya fahimta sai ka gaya mar. Wanda ko in ka faɗa zai ƙara dawa, to ja bakin ka kai shiru ka ƙyale shi. Ka roƙi Allah ya kawo fahimta inda za a daina haka, kuma ka nuna Allah a zuciyarka kai baka ciki. Shikenan abin da zaka iya. Wani almajirin fa in ya bara sai dai kai shiru. Kana ci alaba da haƙuri sai ya rufe ka da duka, ce sai ka kashe ni. To ya za ka yi masa? Faɗa maka zai dinga rikunkume kai na sai ka kashe ni. Shi yasa wani da an gane ma irin wannan ne ya tsara sai a yi shiru a mutu aka ya gaje ya tafi, akwai da ba a bashi. Shikenan. Allah ji kansa, wani abokin wani, Allah ji kansa, in ya ga almajiri ya fara wannan ya matsa sai ce ka ga ɗauki ka bashi, ko mala'ika ko aljan, ɗayan biyu ne. In mala'ika ne Allah ne zai jarraba ka ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba. Kana faɗuwa shi kenan. Tunda an yi haka da kuturu da makaho da mai kora, aka je da irinsu aka roƙe su, uku suka bi suka faɗi ɗaya ci. Daman da ya ga almajiri ya matsa shi, to fa kai hankali, ko mala'ika ne ko aljan. Mala'ika ne jarraba ka Allah zai, in aljan ne kuwa shari ya taka, in kaiwa sai cuce ka. Ko ƙoƙari ku rabu da shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.